Ziyarar wadda 'yan uwa sharifai almajiran Sayyid Zakzaky suka gabatar da ita ga babban shehin ɗariƙar Tijjaniya da ke garin Bauchi, wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi, a ranar Lahadin da ta gabata, 6 ga watan Fabrairu 2022. Bayan fitowar shehin malamin ne inda aka gabatar da sallan uzur tare da maziyarta, daga bisani sai aka gabatar da masu ziyara, wanda Sidi Abdullahi Bauchi ya jagorance su kuma ya yi bayani makasudin wannan ziyara. Shehin malamin ya fara da tambayar yanayin jikin Sayyid Zakzaky, inda ya ce ya jikin nasa, aka tabbatar cewa jiki da sauƙi. Sai aka yi masa bayanin, sai dai har yanzu yana buƙatar sai shehidin Sayyidin yana buƙatar ganin ƙwararrun likita waɗanda za su duba lafiyarsa, domin har yanzu yana tattare da harsasai a jikinsa, wanda kuma gwamnati ta hana shi fasfo domin fita ganin wannan likita ɗin. Daga nan sai 'yan uwa sharifai suka miƙa wa shehin malamin kyautar littafi wanda ke ɗauke da karantarwar Ahlul Baiti da wasiyoyinsu da wasu hadisai daga shafi Ahlul Baiti. Shehin ya nuna godiyansa da jin daɗi da samun wannan kyauta da aka yi masa.
Ya ce mu kawo wannan tsarban littafi ɗin.
Ya kuri aiki ne ke.
Wanda za su ba wa 'yan uwansu sun yi littafi. Yake littafi ne wanda yake ɗauke da karantarwar Ahlul Baiti da kuma hadisansu da kuma wasiyoyin da suka yi. Yace in dai muka iso mu yi ƙoƙarin mu isar da littafin. Eh, lallai. To shine muka yi ƙoƙari muka iso da shi. Eh, lallai dai. Insha Allah.
Amin.
Amin. Amin.
Na'am.
Ƙarshen rahoton kenan. Lawal K Madaki, Almizan TV, daga Bauchi, tarayyar Najeriya.